Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mu na Nijar, barkamu da yau, barkamu da wanga lokaci da muke ciki. Kamar yadda kun ka sani dai, ni ne dan uwanku Idrisa Yakubu, wanda kun ka sani da Idrisa Madaki. Al'ummar mu yau ina da saƙo mai mahimmanci wanda nake so ya je da gwamnan jiha nan Yamai baki ɗaya kenan insha Allahu. Dangance da irin jajircewa da ya yi ya fito ci gaba da suke nan suna yi da ɗaukan matakai da hanyoyi ganin ya ne za a daƙule hanyoyin da ake taimaka ma ta'addanci cikin ƙasar mu ta Nijar. Kamar yadda kun ka sani, ya fito ya yi maganganu inda suka ajiye dokokin cewa yanzu duka inda ake shan mai kenan, inda motoci ke shan mai, ya tilasta musu da cewa kowacce sai ta ajiye kamera kuma da hana sai da mai cikin bidanni. To insha Allahu, mai girma gwamna na jihar Yamai kenan, abinda muke son mu ɗan ƙara ma, saboda muna son wannan saƙo ya kai gare ka. Abinda muke son mu ɗan ƙara ma dangance da waɗannan hanyoyi shine a ci gaba da ƙoƙarin da ake nan ana yi, kuma a maida idanu da hankali sosai dangance da wannan hanyoyin, saboda ka san shi mutum in an ka ce ma maƙiyinka ne, to duk lokacin da ka toshe mai wata hanya, shi kuma zai yi ƙoƙarin ya buɗe wata hanya ne. Dangance da hana mai da aka yi cikin biduduwa, duka mashayin mai da ke cikin babban birni na Nijar kenan, Yamai kenan. Kar ku mance cewa ya kamata ku ƙara ɗaukan mataki na sa ido na hana motoci waɗanda suke zowa a cika ma mota tanki, saboda ba zai taɓa yiwuwa ba yau ka zo ka sha mai ka cika tankin mota, gobe kuma a tsince ka ka je wata mashayan mai kuma kana neman ka cika tankin mota. Kenan nan ma ya kamata a maida hankali sosai da irin waɗannan abubuwa. Kuma akwai motoci waɗanda yawancinsu suna ɗaukan mashayan mai kusan tankuna guda biyu. Kenan irin wannan shi ma ya kamata gwamnati ta maida hankali, ta maida ido sosai don ɗaukan matakan kiyaye irin waɗannan abubuwan. Paske duk lokacin da ka taushe ma maƙiyinka wata hanya, to yana ƙoƙarin ya buɗe wata hanya ne. Yau abin yana da ban tsoro, kuma surtout kamar yadda abubuwa suke nan suna tafiya cikin ƙasar mu ta Nijar. Idan kun ka diba, akwai mutanen da da yawa ba a tunani suna cikin wani al'amari, amma sai ka iske akwai hannuwansu dumu-dumu cikin wani ta'addanci, wani kashe-kashe da ake na ana ta yi ma al'ummar Nijar. Kenan wanga mataki ya kamata gwamnati ta sa ido sosai. Duk mutumin da ko da an ba da dama a cika ma mota tanki, to a sa ido a gani wani lokaci ka cika tankin motarka, kuma wane lokaci ne ka dawo mashayin mai neman man fetur. To kenan kaga idan an ka ƙiyasta cewa in ba bulaguro kai ba, idan an ka ƙiyasta cewa wannan mai baka isa shanye shi ba, kenan akwai yadda an kai. To shi dai ne muke son mu ƙara tunatar da gwamna, Allah ya kare mu kuma ya kare ƙasar mu, da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani kenan, shi ma Allah ya kare shi, ya ƙara muku ƙarfin gwiwa kuma da kokowa da maƙiyan ƙasa na gida ko daji akai insha Allahu. Salamu alaikum.
To alhamdulillah jama'a, sojojin Bangladesh da sojojin Pakistan sun haɗa kai wajen tunkarar sojojin India a bakin bodojinsu ga baki ɗaya, wanda a labarin da yake zuwa mana a yanzu haka an haɗa alaƙar sojoji da kuma tunkarar ƙasar India wanda ake fafatawa a bakin boda. Jama'a, kar ku manta fa, har yanzu fa ƙasar India da ƙasar Pakistan da suna nan suna fafatawa ta kowane ɓangare, musamman ta sama da ta ruwa da kuma ta ƙasa, wanda a bakin bodojinsu a labarin da yake zuwa mana a yanzu haka sojojin Bangladesh da kuma sojojin India da sojojin Pakistan suna nan suna ta gubza ƙazamin faɗa a wasu yankuna da suke bakin bodar juna, inda a labarin da yake zuwa mana cewa sojojin Bangladesh da kuma na Pakistan suna samun nasara akan sojojin India a yanzu haka. Saboda haka ku sa ƙasar Bangladesh da kuma ƙasar Pakistan a cikin addu'a, Ubangiji Allah ya ba su nasara akan wannan Isra'ilar ƙasar da ta zo ta take so ta mamaye ƙasashen musulmai a yankin su. Wa'annan kuma da suka haɗa kawunan nasu na tunkarar sojojin India, Allah ya ba su nasara a kansu. Saboda haka abin da ya riga ya katame yanzu haka, ta kowane ɓangare sun zama ƙasa ɗaya. India da Bangladesh da Pakistan, Bangladesh da Pakistan sun zama ƙasa ɗaya a yanzu na tunkara azzalumar ƙasa India kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da.